Magana ta gaskiya shine duniya ce ta ɗauki Adamu Zango a matsayin wani, amma a masana'antar ba kowa bane. Saboda idan kina neman ƙaramar katanga mai daɗin tsallakawa wanda aka raina za a iya zage shi a kowane lokaci, to ni. Allah ya bani, ya daraja ni, ya ɗaukaka ni, ya kai ni wani matsayi, amma kusan kaso 70 da ke cikin masana'antar ba su ɗauke ni a komai ba, kuma ba su yadda su ɗauke ni cewa eh, ni wani ba ne. A haka nake yau shekara ta 20, a haka nake.
Bari mu leƙa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, inda wata 'yar ƙaramar ƙura ta ɓallo. Wannan magana da Adam Zango ya dai ba yanzu ya yi ta ba, ya jima da yin ta. To amma abin da ke faruwa yanzu a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin ne ke ƙara fassara maganar tasa kan cewa ba ɗauke shi a bakin komai ba. Abin da ya taso yanzu kuwa shine ƙin sa hoton Adam Zango ɗin a sabon studio ɗin da Hadiza Aliyu Gabon ta gyara. A wannan hoto da kuke gani, za ku ga a wannan sabon studio nata akwai hotunan irin su Ali Nuhu, Rarara da dai sauran jigajigan 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Amma ba a ga hoton Adam Zango ba. Wannan lamari kuwa shine ɓata wa masoyansa rai. Yanzu haka suke ta trolling ɗinta a social media. A ƙarshen wannan bidiyo kuwa za mu ji dalilin da hukumar wannan dandali na Hadiza Gabon Talk Room Show suka bayar, da bayanai filla-filla kan dalilin da ya sa ba a sa hoton Adam Zangon ba. Amma kafin nan, ga kaɗan daga yadda masoyan Adam Zangon ke ta ƙorafi a kafafen sada zumunta, wasu ma har da zafafawa.
Zancenmu bai taɓa zama ba daidai ba. Adam A. Zango sama sai ta Allah ta yi, ke kuma ba a ga laifinki ba. In ma kin sa yanzu ba shi da amfani, amma sai ya je ƙololi inda ba a tunani. Adam A. Zango, an ci gaba da tafiya.
Adamu Zango, ba zan ɓoye ma ba, ka goyi 'ya'yan kuka. Kai in ba a Kannywood ba, a ina ake wannan abin? Wai fa duk duniya mun san yaran Adamu Zango ne fa da yawa ga su nan. Wai amma su ba sa so a ce su yaran Adamu Zango ne. To a Kannywood kaɗai ake irin wannan abin? Yara da yawa fa bila adadin manya wa'anda suke cikin riga da ni'ima a yanzu a Kannywood ba yaran Adamu Zango ne fa. Adamu Zango fa duk kutumar uban mutum a Kano ba daga Sarki Ali Nuhu sai shi. Kowaye shi fa daga Sarki Ali Nuhu fa sai Adamu Zango. In ka sa ɗaya a nan, to ɗaya a nan zaka sa shi. Wai amma sun yadda da Sarki Ali Nuhu, Sarki Ali Nuhu ne. Wai amma shi Adamu Zangon ba a yadda shi Adamu Zango ba ne ba. Bacin in ka ɗau producing ɗin yara da tura yara gaba, Adamu Zangon kusan a gaba yake haka. Duk da Sarki Ali ya yi ƙoƙari a Kano fiye da tunanin mutane, amma Adamu Zango ƙoƙarinsu da Adamu Zango iri ɗaya ne. Amma wai yaro yanzu mawaƙi, wai da idan ya ga ya girma ya zama wani, wai shi baya so a ce wai shi yaron Adamu Zango ne. A Kano kaɗai ake wannan abin, don ko a kasuwa ba na jin mai gidanka duk cutar da kai da zai, idan ka buɗe shago ka je ka samu nutsuwa, ka samu rayuwa mai kyau, zaka ce wani ne mai gidanka. Amma ban da wannan, in ban da irin yan amanarsa, irin su Kotila, irin su Horo Dan Mama, su Wazzi Zango, su waye, duk gasu nan. Amma su Momee Gombe ya dai a waya sun ma manta su suna yan mutsi mutsi da me ya ɗauke su. Sun ire-iren su ga su nan bila adadin, su Nura M Inuwa, su Ado Gwanja, su Ali Jita, su Fati Nijar, ga su nan ba adadi. In ka ta lissafo su kenan manya-manya a Kano, su Nazirin, su Rarara, ba wanda bai zo an taimaka mai ba. Wai amma yanzu wai ba sa so a ce wai Adamu Zango ne mai gidansu. Wai mutum ya ɓuya a baya wayar lantarki yar siriri haka, amma shi gani yake wai ya gama ɓuya, wai ba a ganin shi. To mun san kowa, duka yaran Adamu Zango mun san su wallahi, babu wanda ba mu sani ba. Ba wannan abin ake dan a ba da kuɗi ba, kowa ya sani. In ma za ku daina ɓoye-ɓoye, ku fito ku nuna mai gidanku ne, ku fito ku nuna mai gidanku ne. Ku fa a cikin yaran ba kuɗi kuka fi shi ba wasu ba. Duk da wannan ɗan burok ɗin da ya ba kuɗi kuka fi shi ba, ba hawa mota ba, ba stadium ba, ba abin da kuka fi shi. Amma wai ku wai ba kwa so a ce wai shi mai gidanku ne. A ina yake wannan abin ba Kano ba? An tara wasu irin mutane, miyagun mutane na nan da na can, wai ba za ku iya faɗa gaskiya ai siririya ga tan ba ku iya faɗa ba. Me dan mai gidanku ne? Bai ɗaga ku ba, bai taimake ku ba ne?
Bai kamata Hadiza Gabon ta yi wa Adam A Zango haka ba.
Adam A. Zango shine wanda ya ɗauko Hadiza Gabon cikin Kannywood, wanda ya sanadiyar da har duniya santa.
Adam A Zango shine ya sanya Hadiza Gabon a cikin fim ɗin Basaja.
Adamu Zango ne ya sa ta a fim ɗin Babbar Yarinya.
Sannan ga fim ɗin Babban Zaure.
Sannan ga fim ɗin Aisha Humaira.
Ke Hadiza Gabon, ke butuli ce. Adam A Zango shine ya sa ki a cikin fina-finan da kika yi suna har duniya ta san ki. Amma yau shine abun wulakantawa a gare ki.
Ta yaudare shi.
Kani ga Allah, Hadiza Gabon gaskiya ba ta daidai ba. Wannan wani irin abu ne? Wannan abun ai bai faru ba.
A saurara, cikin kotu ake, a saurara.
Barista, ka sassauta kalamanka. Me Hadiza Gabon ta aikata haka? Ya mai girma mai shari'a, Hadiza Gabon ta sanya hoton duk wani babban mutum a cikin masana'antar Kannywood, amma bar sanya sanadiyar ɗaukakar ta ba, wato Adamu Zango.
Ta sa hoton Ali Nuhu.
Ta sa hoton sarkin waƙa.
Ta saka na Rarara.
Ta sa hoton Ali Jita.
Duk ta saka hoton kowane jarumi na Kannywood, amma ba hoton Adam A Zango.
Mi Adamu Zango ya mata?
Tabbas wannan cin amana ne.
Saboda haka Hadiza Gabon, ke butuli ce. Na ce ke ba mutum ba ce, butuli ce. Eh to, tabbas gaskiya ta yi butulci. Ta yi butulci.
Da wannan nake so a dakatar da shirin da Hadiza Gabon take yi na Gabon Talk Show. Na gode ya mai girma mai shari'a.
A sashen doka na 51 ɓangare na A ba ca sakin layi na 8. Idan masoyan Adamu Zango mutum 1000 suka ce a soke shirin Hadiza Gabon a comment section, ba maka wannan kotu tamu mai albarka za ta yi ma Adamu Zango adalci. Za ta soke shirin Hadiza Gabon. Case closed.
To amma dai daga ƙarshe ga abin da jagororin dandalin Hadiza Gabon Talk Show ɗin suka bayar na dalilin da yasa ba a sa hoton Adam Zangon ba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mutane wanda suke comment akan da kuma posting ɗin hotunansa da bidiyoyi da suke yi akan background talk show ɗinmu. Na zaɓi zan yi muku bidiyo domin wanda zai fahimta ya fahimta. Talk show dai mun yi shi kuma mun sa jarumai daban-daban. Da farko mun sa hotunan ita kaɗai, muka sa hotonta a baya. Daga muka ƙara kuma yin wasu, sannan muka canza hotunan da suke bayan still dai. To mun zaɓi ba za mu sa hotunan su A Zango, Abba Almustapha, Rabi Daushe, Bosho, Falalu Ɗaurayi da sauransu. Mun zaɓi ba za mu sa su ba ne sai next season ɗinmu. So amma wasu sai suke ɗauka abin suka mai da shi wani issue daban, wanda suke ƙoƙarin su haddasa wata husuma a tsakaninsu. To dukkanmu mu duk soyayyar da za ku iya Zango, wallahi bayan wanda muke masa ne. Muna son sa kuma Adam Zango yana son mu. So abin da nake so dai in sanar da wa'inda suke kokowa akan duk wannan abin shine, dan Allah na roƙe ku, duk lokacin da Adam A Zango ya yi fim ko kaga ya saki da sunan kamfanin sa, wannan fim ɗinsa ne. Irin wannan abin da kuka yi, wannan taron dangin da kuka yi, da Allah wallahi shi yake buƙata. Wallahi irin wannan taron dangin da kuka yi, ku taya shi tallan fim ɗinsa ta wannan hanyar da kuka yi caɗin nan, to zai fi jin daɗi fiye da irin wannan, saboda wannan ba soyayya ba ce. Wancan ita ce asalin soyayya, ita ce za ku nuna masa soyayya ya san eh soyayya kuka nuna masa. Amma yanzu wannan ba soyayya ba ce, husuma kuke, kuna tayar masa da hankali mai kun kwantar masa da hankali, saboda shi dai ba faɗa yake da ita ba, ita ma ba faɗa take da shi ba. A hasali ita fa baya background ɗin fitowa kawai ta tarar da ga yadda muka mayar da gurin, zuwa kawai ta tarar ga yadda na mayar da gurin. Wallahi bata sanya gurin yake ba sai da ta tarar da yadda gurin yake. So ba ta da masaniya akan ma me ya faru a background ɗin. Mu dai muka zo na muka tsara abin mu kuma muka yi shi haka, kuma muka yi muka tsara. Da kun yi haƙuri,